Gaba ta kusa da ƙarshe, shawara. An kawo maganar mutum istishara, ya istikhara, sannan nemi taimakon Allah. Ana shawara da mutumin da yake da abu biyu. Na farko, yana da gogewa akan abin da za ka yi shawara da shi. Za ki aure, kin nemi shawaran ƙawanke, ta taɓa auren ne? Kun fahimci magana? Ai wanda ta zauna gidan aure ta shekara 30 ɗin nan, 20 da bata taɓa yaji ba, da ita ake shawara. Kin san dai duk wahalar duniya ta sha shi. Duk macen da za ta yi shekara 10 a ɗakin miji, shekara 10, to ya kamata idan namiji yana da tausayi ya mata fansho da garatuti. Mafi karanci ya zamto tana da albashi, ko ka gama mata komai, to kai mata albashin da za ta rinka ɗauka kuma duk wata kana biyanta, saboda wallahi ta taimake ka. Kuma ya kamata mace in ta haihu kai mata albashin shayarwa bayan wancan.